An ce mutumin ya dawo.
Ƙwarai kuwa, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya ganin sa.
Wa?
Aliyan anan.
Kana nufin yana zuwa nan?
A bai zo ba, amma dai zai iya zuwa ko.
Gaskiya in dai yana zuwa akwai matsala.
Ka gaya mana. Ya taɓa nan wajen?
Wasani, ina gajiya. Wala Abdulkadir. Mala Hadimi. Wasani, baka yi musu bayani bane ne?
Bayani ai bayani ba.
To ya ta miƙa hannu a musabiha kuma kuna ta sussukewa fi sabilillahi. Kowa ya manta falalar da take cikin ladan da ake samu idan an gaisa.
Ya kamata kai mana adalci ne. Ya za ka je ka yawo ƙasashen nan daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, ka ɗauko alaƙaƙai ka zo ka makala mana.
Maganan nan fa da ake fa Jigawa fa naje fa. Jigawa da Kano dan Allah guda nawa take? Ban bar Najeriya ba. Na san a baya na je ƙasashen Turai tabbas. Na sani ƙwarai kuwa. Duk inda ake maganar nan na san na je Italiya. Na je Spain. Na je China. Kai, a'a,
wai haka rufa mana asiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah sake ni. Tana shiga fa.
Me yake shiga?
Cuta mana.
Ba abin da zai same ka.
Ina jin kamar shokin haka nake ji.
To me na wani shokin a Yaya kowa sai ringa gudu na fi sabilillahi, ni ba kashi ba komai ba.
Za ta shiga. Ka fa je kace.
To in na je a baya ne ba yanzu ba fa. Na ji ba ban je ba. Kuskuren da ne.
Dan sake ni dai da Allah sai in fi gane bayani.
Idan tsoro kake ji za ka mutu, tun inda na daƙume kan nan dole ta riga ta shiga ma ta shigan kenan. Ya kamata ku ringa jin tsoron Allah. Haba dan Allah. Na yi bayanin ne bayanin nan sai gudu na ake yi. A gida na a rufe min ƙofa. Kuma abokanai na sai gudu kuke kawai saboda na je Jigawa.
Daga can fa ka zo fa ake kwaso a bannan.
A Jigawa ake kwaso ko a Turai? Turan nan na fi shekara ban je ba. Na san matsala ta. Gota doka da shi sa Allah ya jarbe ni da haka gashi na zo na zama abin kyama a cikin mutane. Eh, saboda doka ce aka ce kada wanda ya shiga. Ko ba haka ba? Ka saka abu ne da ka sani a shari'a. Duk ƙasar da ake da annoba, shari'a addinance an ce kar a fita. Kar kuma wani ya shigo.
To ai kai gashi ka shigo.
To ai Jigawa ce fa, ba ko wata ƙasar ba ba. Na jima ban je Turai ba. Idan da su kansu manya-manyan namu da suka kamu da ciwon sun zama su a can musu da ba ta zo ma Najeriya gaba ki Zama ake yi ko ba haka ba?
Gaskiya ba.
Duk daga nan matsalolin suka faru. To ni ma na san ne kuskure shi sa Allah ya jarabe ni. Gashi na da gida ina ganin kamar zan samu aminci. Kuma gashi na zo mutane sun gudu na suke ta yi. Amma in Allah ya da babu wani matsala, ba abin da zai faru da ni.
Allah ya sa.
Babu wasu alamomi da suka nuna cewa wani yana da wani ciwo ko na abu. Kasuwanci na je ranar da za a rufe bodan nan ba sani ba. Aka rufe da ni a Jigawan nan. Ni kuma ina tsoron kar in tafi in bar matsaloli ne kwana na je na dawo. Ka ji dalili ba na abu ba. Sobe. Wai me yasa kike ba kya ji ne? Ina kuma zaki je yanzu?
Gida zan je. Kaga, ni fa na gaji. Yau ɗin nan gidanmu zan je. Tunda na nemi a kawo min ɗauki su zo, an ki zuwa daga gidan, to ni zan tattara in je in same su.
Soyba, har yanzu gani kike yi kamar na kamu da cutar nan. Na miki bayani, kin kasa fahimta ta.
Ai kana da ita. Da da aka ce ka je ka killace kanka tsawon sati 2 ka killace? Ka ɗauko min da ciwo, ka kawo min cikin gida ka ce lalle sai na zauna? Wallahi tallahi yau gida zan je.
To amma Suwaiba kina da mantuwa. Na sha gaya miki duka abubuwan da zaki amfani da su a gidan nan na riga na tattabe su ko daga ina da ina. To kuma ta yaya zaki ki kuma kare kanki daga haka?
Da na shafa duk ilahirin gidan nan inda ka taba na gugguga. Don haka yau ɗin nan sai na tafi gidanmu wallahi. Ba zan zauna da mai ciwon ba.
Yan Suwaiba kina matsayin ki na matata, kaddara ba ta same ni ba ki haƙura ki runguma mu zauna tare a nemi mafita.
Eh? Ka kusa me kake faɗa? Da mai cutar Corona virus ɗin zan zauna? Aha, ba dai. Wallahi tallahi gidanmu zan je. Ba zan taɓa zama da mai wannan mai ciwon ba.
To idan sanitizer kawai kike takama da ita, kuma ya zaki da wannan da nake ta fama da shi?
Ni fa hadimi na kasa gane maka. Wai in tama waya mutum mu haɗu sai gudu na kake, sai ka ce.
Mutumin nan fa tun da ya dawo garin nan ba shi da abokin mu'amala sai kai. Duk mun guje shi. Kowa hanya in ya bi sai ka gone ya waske nan wannan nan in ya shigo waje gaba ɗaya dare ake, kowa ya kama gabansa, amma kai ka je ka nanike masa. Koyaushe kuna tare, zama tare, cin abinci tare, ina zan kwanciya ma tare kuke yi.
Wai dama kai shine dalilin? Kawai idan mutum ya dawo shikenan sai a rinka gudunsa?
Kana fa jin mutumin nan ƙasashen nan da ya lissafa da ya je nan ba ƙasashen da wannan cutar tafi yawa, tafi illa, tafi kashe mutane irin wannan ƙasashen da ya lissafa. Kuma kawai sai ka zo ka nanike mutum kuma ka je ka riƙa ma ni fa gaskiya an gama gaskiya ba kai kanka tsoron ka nake.
Wallahi ni ka ban mamaki. Ya kamata a ce kai ka fahimci yadda abubuwan nan suke. To bari ka ji. Wallahi ni ya zaunar da ni ya zayyane min duk yadda abubuwan nan suke gaba ɗaya, ba abin da bai warware min ba. Kai bari fa in baka labari.
Magana da ake ta yi dukkanin matakan kare kai daga wannan ɗaukan wannan ciwo bai wuce magana ce ta wanke hannu ba, shine a karo na farko. Kai da kake da alwala, me zai daga maka hankali? Misalin da zan baka, daga lokacin da ka ɗebo ruwa ka fara alwala, ka zuba ka wanke ɗaya, aƙalla in dai ka yi alwala yanda ake yi ka wanke uku. Sanda kake wanke wannan ukun ka ci gaba da wanke wannan, ba da daman ake dai amfani ba. Sanda ka zo za ka zuba ruwa ka kurkura baki, ka kuma zuba ruwa, ka kuma yi shakar hancin nan, sai ka sake zuba ruwa, wanke fuska, sanda kake wanke fuskar hannun ma wanke shi kake ƙare yi. Sanda ka zo wanke hannu zuwa nan, shi ma dai duka dai wankewar kake ƙare yi. Ka wanke ka da nan duka shi kake ƙara wankewa, ka ɗebo ka shafa a ka, ka shafa a kunne, ka ɗaure ƙafarka. Akwai wankin da ya wuce wannan? Dan Allah wace dauɗa ce ta zauna? In dai da gaske aikin ake yi, to Allah ya san da coronavirus.
Gaskiya ne.
Tun shekara dubu nawa aka koyar da musulmi ya alwala. Idan kai alwala ba ka wuce gurin ba.
Gaskiya
To sai dan dama ba ka yi. To in kai haka ka gama da wankin hannu. Maganar sai ka
Ka fara daidaita mutum tunani.
To abin da ya kamata ni nake so a fahimta kenan. In kai alwala ka sallama matsala.
Ce dai wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin dinya.
Abu Allah lafiya a zauna lafiya kawai malam.
Gaskiya ne.
In an yi wannan komai zai wuce insha Allah. Tsaftan nan kuma tana daga cikin addini.
Ƙwarai kuwa.
In an kiyaye ta dama can ba wani bature ne ce ka zo kai ba.
Mu da mata mu ce.
Dama ta mu ce malam.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne manya-manyan matakan kariya. Ni wannan ita ce fahimtar da ni da malamai na.
To Allah kare.
Yawwa, to wannan kuma wani al'amari ne daban, to na gamsu da haka. A haka muke, to kaji dalili na.
Gaskiya ne.
Kuma a haka nake tun bayan insha Allah da ni da kai da duk wanda yake mu'amala da mu insha Allah ba zai kamu da coronavirus ba.
Eh. Tun daga lokacin ni na samu waraka. Don haka me za ka yi ta ɗaga hankalinka?
Gaskiya ɓoye ma yayi. Ɓoye ma yayi ba zai gaya ma gaskiya. Ka san ba za mutum yana da ciwo ya ce ma yana ɗauke da shi.
Au kai ya duk wato hadimi da kafiri ne kai za ka daɗe baka musulunta ba. Taurin kai yanzu nan fa na ma bayani.
To sahun sallah fa.
A maganar sallan ma sai da ya warware min komai dan bayanin da ya min.
To magana ake ta kara haɗa sahu. To tun daga su abin da suka ce, ni ina ganin da aje ayi wa Allah kuskure ma abin da ya zo da shi. A ce wanda baya yin sallah shi zai maka dokar ka warware. Ni dai a fahimta ta, da in je sallah ina warware sahu, gwara na fita ban yi ba. Gwara na yi ta a gida ban je masallacin ba. Magana ta gaskiya, in dai da fargaba.
Gaskiya ne.
Tunda lokacin da aka shiga masallaci aka fara ware-ware, idan sahu ya kai 70, idan mutum shida suka yi tari, ba za ka tarar da kuwa ba, guduwa za ka ga babu dumani na babu kushuri, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To gwara a yi ta a gida da dai a tafi a je a shiga wannan cunkoson in dai shi ake gudu. Amma dai ni ina ganin babu inda za a je a kai kuka sama da fadar Allah.
Gaskiya ne.
In an tsarkake, in dai musulmin gaske ya gane yana da matsala kai shiga cikin cunkoso, mu ko mu je mu gaya wa Allah har Allah ya kawo duniya mafita. Ai musulmai su za su yi maganin wannan cutar a duniya, ba wani abu ba.
Ƙwarai.
An sani wannan ita ce magana. Eh, saboda to alhamdulillah, a ci gaba da ɗaukar matakan kariya.
Gaskiya dai na samu gamsuwa. Su ma kuma zan same su zan musu bayani.
To alhamdulillah, to Allah ya sa su gane.
Gaba ɗaya ni komai sai da na fahimta. Don haka don Allah ya kamata ka gane ita fa cutar nan akwai hanyoyi da duk matakai da ake bi. Wannan mu nan duk kawai hira ce muke ta teburin mai shayi, wannan ya wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, amma bayani na gaskiya ni duk yayi min kuma na gamsu wallahi shi ne.
Hai, hai, Ya ba ka san me shawarar me zan baka? Da za ka taimaka mana ka je a gwada kai kanka. Kaga cewa fa aka ce da ka ji alamomin ko ciwon kai ko zazzaɓi mai zafi ko mura ko kana atisha sau biyar lokaci ɗaya, kawai ka fara killace kanka sannan ka gaggauta ka je a gwada ka. Kaga ko asibiti ka je a gwada ka kawai saboda ka tabbatar da lafiyar kanka ko kana da ita ko babu, domin ma mu fita daga zargi. Dan shi baka tabbatar da ba shi da ita ba, kai ka zo kai na nike shi, mu ka zo mu kar ka na nika mu, gaskiya da matsala. Sai fa ta sati 2 a jikin mutum fa take nuna.
Kai magana fa ta gaskiya akan lamarin cutar nan, abu Allah kawai a zauna lafiya.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amina, wannan firgitan na me ke da aka yi wa sallama?
Haba. Bayan an ce mana wannan cutar ta harbe ka kuma in zo in ganka ana, ai dole in tsorata.
Ke kuma ina kika samu labarin cewa na kamu da wannan cuta?
To yaya ta mana. Haba, fi sabilillahi mu da muke ƙoƙarin mu san yadda za mu je mu kai mata taimako ta dawo nan gidan, kuma sai ka biyo mu har gida.
To yayi kyau.
Gaskiya ni koma zan yi.
Kin ga, kafin ki koma ina da sako don Allah. Kuma ina mai jajanta miki. Zan tunatar da ke hanyoyin da ake kamuwa da ita wannan cuta ta COVID-19 kamar yadda su masana lafiya suke ta bayani. Da suka ce a guji cunkoso kuma a riƙa tsayawa nesa-nesa tsakanin wanda yake da wannan ciwon, misali idan ya fidda wasu alamomi da suka shafi ko tari ko atishawa ko wasu abubuwa makamantan wannan. Haka zalika idan mai wannan ciwo ya taɓa wani abu, ciwon yakan ɗan zauna a kan abin na ɗan wasu mintuna, wanda idan kai kuma ka zo ka taɓa gurin kuma ya zamto a cikin wannan mintunan da kai ka taɓa baka samu ka wanke hannunka ba, ka yi amfani da hannun nan ka kai shi baki ko hanci ko ido, to akwai yiwuwar kai ma za ka iya kamuwa da wannan ciwo. To abin da nake so in tunatar da ke shine, yanzu da kika fito na tabbata kin yi amfani da mabuɗin ƙofa na jikin wannan ƙofar da kika fito kafin zuwan ki duka na taɓa su. Da haka kenan akwai yiwuwar ke ma idan kin mu'amalanci hannunki za ki iya kamuwa. A kowane lokaci kuma zan iya yin tari, saboda ni dama ma'abocin mura ne. Saboda haka kin ga akwai yiwuwar ke ma kan ki koma yanzu ki koma a matsayin mai ita kamar yadda kike tunanin yayarki tana da ita. Saboda haka idan wannan dalilin da ya sa kika kasa zuwa gurinta, to kin ga yanzu kin samu dama tunda kun riga kun zama iri ɗaya. Kin fahimce ni? Irin yadda na mu'amalance ki haka na mu'amalance yayarki. Yawwa, haka da haka. To in dai ta kamu a sanadiyata, to ke ma yanzu haka kike. Bayan nan ina so in tunatar da ke babu yanda za a yi wannan abin ya zama tarbiyya ta addini saboda ɗan uwanka yana cikin larura ka yi nisa da shi ka kasa zuwa ka bashi taimako. Addini bai koyar da haka ba kwata-kwata, wannan baya daga ciki. Saboda haka duk abin da izo ya ci karo da abin da addini ya zo da shi, to ya kamata kai a matsayinka na musulmi ka auna da hankalinka, ka yi nisa da shi, ka kau da shi. Kar ka yi biyayya 100% akan abin da ya ci karo da layin addini. Wannan shine abin da nake so in gaya miki kafin ki koma gida.
Dan Allah ka yi haƙuri, dama gabaki ɗaya ban fahimci abin ba ne ba, don Allah ka yi haƙuri, don Allah.
To alhamdulillah, tunda Allah ya sa kin fahimta, za ki iya zuwa gidan yayarki domin na kulle ta saboda gudun kada ta fita ta yi abin da ba shi kenan ba. Ba mamaki ƙoƙarin gujewa wannan cuta ya iya sanya an ta fita kuma tare da ita. Tunda wataƙila motar haya za ta hau, bata san da suwa za ta yi mu'amala ba. Abubuwan duk da za ta yi mu'amala da su kuɗi ne, sauran wuraren da za ta daddafa za ta iya samun matsala. Shi yasa aka ce a zauna a gida. Saboda haka yanzu ki sanar da mutanen gida ki fito, zan rage miki hanya. Zan ajiye ki insha Allah, sai ki tafi, zan baki makulli sai ki buɗe ku yi magana da ita kafin ni kuma daga bisani in biyo ku in Allah ya nufa.
Allah ya haƙuri da Allah ba za a
To ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Allah ina magana da NCDC ne? Eh. NCDC. Yawwa. Da Allah ku kawo min ɗauki. Ina cikin wani hali. Mai gidana ya dawo daga tafiya. Kuma alamu ya nuna ya kamu da wannan ciwo. Nayi na yi ije i killace kansa, izo a yi masa gwaji yaƙi. A taƙaice ma ni yanzu ban san halin da nake ciki ba tunda ya rufe ni a cikin gida. Ya fita abinsa. Kun ga kuwa ban san irin ɗarurrukan mutanen da zai je ya shafa musu ba. Don Allah ku kawo min ɗauki. Eh. Yawwa, lambar gida 314. Yawwa. To ku zo, yawwa to shike. Kuma dan Allah ina neman wani taimako. Kuma a taimaka min da lambar, eh, a taimaka min da lambar human right. Eh. Yawwa. A taimaka min domin in kawo musu kuka na su kawo min ɗauki. To na gode. Sai kun zo. To shikenan.
Magana gaskiya, mutane sun tsorata matuƙa fiye da yadda kake tunani da wannan ciwo.
Gaskiya ne Sani, wannan cuta abar tsoro ce. Tun daga zahiri ana gani ciwo ba ƙarya ba ne. Amma gaskiyar magana tsoron da ake wa ciwon ya yi yawa. Ya kamata a ce Allah subhanahu wata'ala ake jin tsoro irin tsoron da ake wa wannan ciwon. Kuma irin matakan da ake ta bi ɗin kamata ya a ce ana kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, domin duka makari yana cikin addinin musulunci.
Gaskiya haka ne. Kuma ni ba ma wannan ya fi ɓata min rai ba. Irin mutanen da muke tare da su, abokanmu yanzu irin su Hadimi. Duk bayanin da kai min fa ni na gamsu akan wannan ciwo, na zaunar da su, na biya musu, na yi musu takararsa, na nanata. Amma sun tsalle sun dire su, ni kaina zargina ma suke gani suke ciwon nan ne da ni. Kawai don ina mu'amala da kai.
Suna da dama saboda yanayin da ake faɗar abin kuma ga yanda suke gani. To amma dai kawai dai kuskuren dai da mutane suke yi shine yanda suka ɗauki abin da bai zo ba. Matakan kariya yana da kyau a ci gaba da ɗaukansu. Amma ni kullum abin da nake faɗa, addini ya zo da komai. Allah shine na wancan zamanin, shine na yanzu, kuma shine na rayuwarmu ta gaba. Allah ya san da zuwan coronavirus, kuma lallai a cikin addinin mu akwai mafita a ciki. Yawwa. Magana da kake ta yadda haka aka sa yanzu duk duniya ana ta kyamata juna, wanda shine babban tashin hankalinmu. Sahun sallah an kasa haɗawa, an kasa musabiha da sauran wasu abubuwa makamantan wannan. To amma da kake magana abokanai na sun ƙi su yadda da ni. Matata ma yanzu bata yarda da ni ba, ba ta yadda ta matso inda nake. Gudu za ta yi mana, to ya za ka yi?
Ita ma?
A ita tunatarwa kai dai ka ci gaba da yi har Allah ya sa abin a fahimta.
Amma dai abin ya ta'azzara da yawa.
Jin daɗin da na yi da Allah ya sa ka gane me nake nufi. So zan yi amfani da wannan damar yanzu haka na je gidan su matattawa, mun yi magana da 'yar uwarta, kuma na ja ra'ayinta za ta zo gidana insha Allah. So ina son kai ma mu tafi tare da kai. Akwai bayanin da nake so zan yi a can wanda insha Allah ina sa rai duk zai amfana da mu gabaki ɗaya, kuma kai ma za ka iya zama wakili. Eh, a fahimta ta ina ganin Allah da hakan zai daɗa taimaka mu ƙara wayewa da mutane kai su fahimci yadda al'amarin yake ta mahangar addini. In ka shirya mu je gidan kawai.
Ba damuwa mu.
Yanzu ke Amina, saboda Allah, kina mazaunin 'yar uwata, in ta buga miki waya ki ƙi zuwa, a guduna ma kike yi?
Haba anti. Ke fa kin san yadda wannan cutar fa ta bi ta zagaye ko'ina cikin kwanaki nawa.
Ai dole ya zama abun gudu.
Na sani, amma yanzu me ya kawo ki to?
Ai ko in dai wannan cutar ta kama ki, to ina da yakinin cewa ya kama ni. Tunda mai gidanki ya je gida ya je ya same ni.
To, ya je gida?
Ƙwarai kuwa.
To me ya je yi a gidan?
Suwaiba, na san a zatonki yanzu jami'an lafiya ne ko kuwa a'a jami'ai na kare haƙƙin ɗan adam su ne za su shigo gidan nan a yanzu, ba ni ba. To lambar da kika kira lamba ta ce, ni na turo miki da saƙo na ce da ke na NCDC ne.
Wai dan Allah dan Annabi, wai kai ka dage sai ka shafa min wannan ciwon ne? Haba dan Allah. Ka kauce ka bi ni. Haba dan Allah.
Ba haka ba ne, yanda kika biyo min ne abin bai min daɗi ba. Amma na gane kurakuraina, na yi kuskure na rashin yin bayani da zai iya gamsar da mutanen da nake mu'amala da su, da kuma karya dokar da na yi wadda ta sanya na riƙa samun ƙyamata daga 'yan uwana. Kuma ina goyon bayan a ɗauki matakan kariya ga wannan cuta da aka tabbatar da cewa gaske ce. Abin da nake jan hankalinki da shi shine an tabbatar min da cewa bani da matsala dangane da wannan ciwo. Yawwa, amma dai
Alhamdulillah.
Kuma banda abinki dai da yana da ita daga lokacin zuwa yanzu aikin kamu.
Ai shi ne.
Ah, alhamdulillah, ai rashin fahimta ne.
Eh, to amma ni kawai abin da nake so mu fahimta, abin da kuma ya fi ɗaure min kai shine a matsayinki na matata.
Da gaske kenan.
Yau ga abokina ya gamsu da ni, amma matata tana guduna. Da mamaki wannan lamarin. Ba daɗi. Ƙaddara in ta zo ashe shikenan ba za mu haɗu tare ga baki ɗaya a zo a samu hanyar da za a samu a tsira ba. Dukkanin matsalar take damun mu a laluba a cikin addini ba za a rasa maganinsa ba. Allah ya san da komai. Allah masani ne akan dukkanin ciwo da maganinsa. Saboda haka coronavirus ba za ta ɓace wa Allah ba, Allah ya santa. Kuma matakan kariya da ake magana na farko ba su wuce magana akan tsafta ba. Tsaftan nan da me ta soma? Wanke hannu. So abin da nake jan hankalinmu da shi shine mu riƙe wa alwala wuta. Insha Allah ina da yaƙini hakan Allah zai kawo mana ɗauki. Kar ka tsinci kanka inda babu sabulu ko toka ka riƙa cewa a'a ai matuƙar ba a sa hannu an sa sabulu ba shikenan. A alwala ma insha Allah inda sabulu zai aiki, alwala ta gaske za ta yi aiki a gurin insha Allah. Allah masani ne. Eh, saboda haka insha Allah a kiyaye, kada a ci gaba da kyamar ƴan uwa. Yau ayi ibada inda Allah ya ce kuma a nemi kariya. Yawwa, kuma dai an riga an sani. Muran nan dai na riga na saba ta.
Eh?
Eh, kada na yi atishawa a ce ga abun nan kin san na riga na saba, ko ba haka ba? Lokaci zuwa lokaci idan abun nan ya zo sai a karɓi uzurina, ko ba haka ba?
To ai daga atishawan aka ce ana fara.
Alhamdulillah. Ya haka? Babu mu ce man yarhamukallah. Shikenan daga atishawa sai ka ce wanda ne harbi sai na mutane in rasa. Sai ka ce ba ku gamsu da bayani na ba? A'a, ban sani.
Kariya muka nema.
Amina. Suwaiba. An dawo?
Ai dole a nemi kariya.
Eh. A to kuma na gamsu kuma eh gaskiya kun zo da bayani.
Ah, ya haka.
Kai ma ka hau layi kenan.
Ni ma na hau layi. Has! Cut. Alhamdulillah na zalika. Yawwa.
Wannan lamarin da ba da na fi su.
Ah.
Amma ta farkon da aka ji kun tsorata ku.
Sun ji fitowar ta ba?
Tsorata ba haba.
A da shi da kin kowa tsorata.
A ni haba wallahi ba.
Abin da nake so in kira ga al'umma dangane da wannan abubuwa da suke faruwa. Alhamdulillah na san masu kallon mu sun ga abubuwan da muka aiwatar a cikin wannan shiri Abin da nake so mu gane shine kowa a irin abin da yake ya kamata ya ba da gudunmawa a rayuwa. Wannan ita ce sana'ar mu, kuma abin da ya shafi duniya ne gabaki ɗaya, kowa na cikin garari da tashin hankali. Saboda haka na iya ƙoƙari na wurin zama da malamai masu mabambantan ra'ayoyi dangane da irin matakan da aka ɗauka na kariya ga wannan ita cuta ta coronavirus da ake kira COVID-19. To alal haƙiƙa shi ilimi dama fahimta an ce fuska ce, kowa da irin tasa fahimtar. Wannan dalilin ya sanya tun a baya ake samun saɓani ko a addinance, kuma hakan ya sa fahimta ta sa wani ya zaɓi ya rayu a Ahlus sunna, wani ya zaɓi ya rayu a shi'a, wani ya zaɓi ya rayu a ɓangaren sufaye da ɗariƙa da sauran abubuwa. Amma mu iya ganewa dukkan mu in dai musulmai ne mu to fa mun yi tarayya a tuta guda ɗaya. Mu ne nan muke tunanin wani ɗan ɗariƙa ne, wani ɗan izala ne, wani wai ɗan shi'a ne, wani ɗan Tijjaniya, wani ɗan Ƙadiriya. A duniya abu biyu ake lissafawa, shi'a, sunna. In ɗariƙa kake sunan ka ɗan sunna, shi'a kuma su ne ɓangaren da suke suma bara'a nasu ɓangarorin. Sannan a gurin waɗanda su kuma ba su yarda da Allah ba, ko in ce suka butulcewa Allah, domin sun san Allah gaskiya ne. Dukkan wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to fa sunansa musulmi a gurinsu. In suka tashi yaƙin mu duka za su yi. Saboda haka ya kamata mu yi magana ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana ce mu riƙo da igiyarsa guda ɗaya ko kada mu rarraba. Kenan ashe ba shawara Allah yake bayarwa ba, wannan umarni ne. Saboda haka duk abin da izo mana ko menene na duniya, mu yi tunani a matsayin mu na musulmai, mu koma hadisi da alƙur'ani da sauran maganganu na magabata. Komai yana cin alƙur'ani, shine waraka. Alƙur'ani shine manual na rayuwar ɗan adam, komai yana ciki. Duk da matsayina na ɗalibi ba malami ba, na san akwai mafita a ciki, kamar yadda malaman mu suke ta gaya mana. Saboda haka fatan mu Allah ya yaye mana. Sannan abin da nake ƙara jan hankalin mu da shi dai, ni dai ina nan akan bakana na magana alwala. Ni buƙata ta a fahimci muhimmancin alwala shine dalilin da yasa na ɗauki nauyin yin wannan shiri, domin in tunatar da 'yan uwana musulmai su iya ganewa in dai matakin farko na kare kai daga wannan cuta magana ake ta hannu ya a tsaftace shi, to in Allah yadda aka riƙe wa alwala wuta, ina da yaƙini insha Allah komai zai kau. Kuskure Allah ya yafe min. Idan da wanda za su bani shawara ko abin da na yi ba daidai ba ne a ciki wannan shiri da muka yi, to da Allah a turo, ku masu ilimi ku turo a gyara. Ba wai na yi da gaya ba, saboda na yi ne a matsayin na musulmi, saboda ni ma ina da hakki, addini na da hakki a kaina. Saboda haka dole zan yi daidai gwargwadon ilimi na, daidai gwargwadon sani na. Inda kure mu haɗu mu gyara gabaki ɗaya, sai a shigar wannan layin da muka ɗora abin, sai ka ba a gurin ka gaya mutanen da suka kalla gyara kaza, Ali Rabi Ali Dadi yayi kuskure a ɓangare kaza, sai a gyara. Inda wance ta ce kaza ko wani ce kaza, shi ma ba haka ba ne, shikenan sai mu gyara, sai mu maslaha. Amma mu daina cin junan mu, muna ganin kawai a wani yayi kaza saboda ba layin mu ɗaya ba, shikenan kawai madalakan yayi wani kuskure kawai za a haɗa ayi mar rubdugu. A'a, ba haka ake nufi ba. Mu haɗu mu ba da gudunmawa ga baki ɗaya. Wataƙila kana da gudunmawa da ta fitawa baka samu dama ba, sai ni na samu dama na yi. Saboda haka da Allah mu daina kyamar juna. Na ga da na yi atisha sai ga kun tarwatse ko to mura nake yi. Muran nan mun daɗe muna yin ta, ba fa corona bace.